Bakonmu da ya karɓi muka karɓi bakoncin sa, Honorable Dr. Ambassador wato Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne, fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa wannan shiri.
Yawa, barka Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu kalli wasu ababe a Najeriya, musamman ma a satuka biyu ko ma iya cewa haka satin da ya gabata, wato kotun koli ta yi wa 'yan Najeriya wani bazata, ko kuma wato abin da masu magana sukan iya cewa wato abin da kake nema ne ya samu, ko kuma ana ganin cewar watakila an yi haka ne domin a zauna lafiya, ko kuma dai adalci tsagwaroron gaskiya ne ta yi halinta da dai makamantansu. Idan muka kalli shari'o'in da aka hukunce-hukuncen da ita kotun koli ta yanke a wancan karon, mun ga irin wasu wuraren da ba a tsammanin ana ganin cewar za a ƙwace kamar yadda aka yi a wasu shekarun baya, kawai a jam'iyya mai mulki ta nuna ƙarfin iko na mulki ta ƙwace wasu jihohi da ne makamantansu. Amma ya kalli waɗannan hukunce-hukunce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko da wannan tambayan da kai na harkan shari'a da ya faru satin da ya gabata. Wato ba wani abun mamaki bane ba, ba kuma wani bane ba. A mamaki ne ga wasu wanda ba su san yadda abun ya tafi ba. Ga wanda suka san yadda abun kuma ya tafi, ba abun mamaki bane ba. Wato an yi kaman zaman consensus ne.
Na'am, wata yarjejeniya.
Yi aka yi gabaki ɗaya, domin su kansu a shari'o'in da aka tafi, su kansu APC akwai shari'o'in da za su yi losing in an tafi a haka, akwai gwamnonin da za su faɗi. So sai akwai daga ciki dai akwai wanda suka yi shige suka yi fice, duk da dai akwai tun shekaran da ta wuce akwai manyan ƙasa wanda suka zauna da shi Asiwaju, suka nuna musu cewa abin nan fa da suke yi, da suke ƙoƙarin yi, zai kawo tashin hankalin da ba san inda zai fada ba. Wanda aka zo aka zauna da Asiwajun, aka dan jami'a kunne, aka nuna mai rikicin da ka iya faruwa, especially in an taɓa Kano da Plateau. So hakan da aka nuna mai, aka kuma nuna mai duk abin da zai faru ko ya faru in ya taɓa, ya kuka da kansa. So sanadiyan haka ne aka zo aka zauna, aka ɗan yi wannan zaman shan shayin, aka ɗan yi sasanci, aka ce to an mayarwa da kowa kujerarsa kawai, wanda yake kai kawai a sake mai kujerarsa. So wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba.
Wasu kuma ba su sani ba.
Yawwa, so abin da ya yi faru kenan, shi yasa ka ga ai ba samu wani jita-jita ko kuma wani wahala wajen fitar da shari'an ba kamar yadda aka yi da sai ka ji an ce wai an yi reserving judgment. Ai wannan karon ba a yi wani reserving judgment ba, kawai ana fito aka ce gashi gashi.
Lallai dai Ga abin da aka yi. To bari ka ɗauki misali da jihar Kano, bari mu leƙa jihar Kano din. Bayan nasarar shi wato Abba Kabir Yusuf a kotun koli, an ji wasu matasa sun fito suna zanga-zangan cewar a tsige wato shi shugaban jam'iyya na ƙasa, wato Abdullahi Umar Ganduje, ita jam'iyya mai mulki kenan. Sannan kuma suna miƙa tayin, wato suna miƙa goron tai na shigowa jam'iyyar APC ga shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A gefe guda kuma jam'iyyar ta NNPP ta ƙara tabbatar da cewar har yanzu fa Kwankwaso korarre ne a jam'iyyar su, har yanzu shi ba dan jam'iyyar su bace. Shin waɗannan kitimurmura na irin siyasar Najeriya, ko ne kuka shiga kuka fita, kuka san jiya kuka san yau a irin wannan tafiya ta siyasa, me haka yake nufi?
To a su yan APC Kano, shi yasa na ce maka shari'an ta kasance ga wanda suka san yadda shari'an ta kasance da wa'anda ba su san bai abin da ya wakana ba. So su wayannan da suke mazauna cikin Kano wanda ba su san abin da ke ta siyasar ƙasan ma ke tafiya ba, su kawai je kana yi ka ne. Su ne yanzu suke kira ga Abdullahi Ganduje ya aje, ya yi murabus ko a cire shi saboda bai biya musu bukatunsu da suke so ba.
Na'am, wataƙila ma akwai alƙawuran da ya musu.
Wanda shi kuma abin ya fi ƙarfinsa, shi ma bai isa ya yi magana a kai ba. So shi yasa na ce maka farko, na ce maka wasu da suka sani sun san abin da ya faru, wasu da ba su sani ba kuma suna nan bayan fage, suna nan suna ta surutai. So kaga babu yadda za shi kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da jam'iyyarsa kullum da take cewa yana korarre ne. To A rikicinsu na cikin gida ne. Ya kamata shi ma ya je ya zauna ya tabbatar da ya gyara rikicinsu in yana son na jam'iyyarsu, in yana son haɗakan da ake so a yi a samu darajarsa ya fito.
Na jam'iyyar su kenan.
So dole ne ya je ya ɗinke wannan ɓarakan da ke ciki, ya ba su haƙuri, ya kuma nuna musu ya yi haƙuri, shi ɗan jam'iyyar ne, yana da alkawari da jam'iyyar, kuma ba zai abin nan cutar da ita ba.
Ya ba su haƙuri kenan. Amma honorable, idan muka duba tafiyar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, akwai ƙoƙarin da yake shi a nashi son. Wala Allah ba mu sani ba ko wato a irin abu ne mai hangen nesa, domin mun san cewar Asiwaju mutum ne wanda idan yana son abu nan da shekara 10 zai iya shirya masa, zai iya tsarawa da yanda zai iya zuwa cimma wannan abun. Akwai yunkurin da ake ta yi na cewar a ga cewar an haɗe waɗannan jam'iyyu su dawo jam'iyya ɗaya, ma'ana babu jam'iyyun adawa, ma'ana a dawo tsarin jam'iyya ɗaya a ƙasar nan. Shin ba ka ganin cewar kamar yanzu yanda aka misali ana ganin cewar an taimaki jihar Kano, jam'iyyar NNPP dole watakila idan aka tura mata goron gayyata ta iya miƙa wato kanta. Jam'iyyar PDP kuma ana ganin cewar watakila ba za ta iya wani tasiri ba a hangen su. Shin kana ganin cewar wannan abin zai iya tasiri a ƙasar nan?
To, a ta wani ɓangaren zai yi tasiri, ta wani ɓangaren kuma ba zai yi tasiri ba. Saboda farko tukuna kayi magana Asiwaju mai hangen nesa ne, yana ƙoƙarin shirya abin da ya kamar shekara 10. Wato kusan neco ne da yake da bambanci da ɗan arewa da ɗan kudu.
Ɗabi'arsa ce.
Shi ɗan kudu yakan yi plan na shekara 50 ko 100 ma. Wannan suna yi. Ba wai abu nan ba. Ai kafin ya zo kan wannan kujeran, shekara 40 baya da ta wuce yana nan yana shirya mata.
Ita wannan kujera.
Ita kujeran. Tun zamanin Awolowo. Yana nan yana bin sahun da Awolowo ya bi, yana ta bi. Yana ta bi, yana ta duk abin da ya kamata ya yi. Mu kuma problem ɗinmu na arewa, har gobe abin da nake kullum faɗa da mutanenmu na arewa, ba mu da plan na shekara 4 ko 5 ma a ƙasa. A kullum plan ɗinmu a cikin ƙanƙanin lokaci muke yin plan ɗinmu, ya za mu yi achieving ɗin abu kaza.
Ma'ana dai faka-faka kawai yanzu yanzu.
Yawa, yanzu yanzu. A lokaci guda za a zo a yi. Yanzu kaga ko consensus da ake yi na merger nan, an fara maganan, amma kaga abun ya ɗan yi shiru. Sai abun tukunna an ci shekara ɗaya, ana cikin shekara na biyu tukunna za ga ana rarimen merger, wannan ya zo, wannan da fishinsa, wannan da abin nan ɗinsa, sai a ce za a yi merger.
An bijiro da abun.
A lokacin kuma ko an yi merger, kowa na da na Yawa, ba za ta yi tasirin da ake buƙata ba, saboda mai kowa da nashi abin da yake hange yake so ya zama.
Ba za ta yi tasiri ba. Abun a zuciyarsa.
Amma tun yanzu in aka fara, aka zauna a teburin shan shayi, wannan ya yi magana, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a zo a haɗa a yi harmonizing, sai a ɗauko wannan a kawo wannan. To kai za mu baka wannan ɓangare ka riƙe ɓangaren nan, kai kuma ka yi haƙuri ka riƙe wannan. A'a, bai yiwu ba. To a nan a cikin wannan lokacin za a yi ta hayaniyan nan, a yi ta hayaniyan nan har a zo a amince a ce to gashi.
Kafin nan lokaci ya zo dab.
Kafin lokaci ya zo.
Wanda dama an riga an ɗinke baraka.
Yawwa. To yanzu shi Asiwaju ƙoƙarinsa ya rinka penetrating ta cikin wannan wajen, yana ta shiga, yana fita, yana danne danne, yana zai iya turo agent ɗinsa ma a wajen da ake tunanin za a yi consensus ɗin, domin ya shiga cikin consensus ɗin, domin shi ma ya ƙoƙarin ya tarwatsa consensus ɗin. Duka mun san tactical plan ɗin nasu. So amma in aka fara abun da wuri, za a zo za a yi understanding ɗin wannan. Irin su ne ai irin su Wike, wanda su ba su fita daga party ba, amma suna agent ɗin wani partin, amma kuma suna aiki wa wani party.
Suna kafar unguluma ita jam'iyyar.
Yawwa. To duk irin su dole ne sai an taɓa su, an cire su, an watsar da su, an tankaɗe irin su, an watsar. Ka duba gwamnan wannan Ekiti. Shi ma wai ya fito ya nuna abin nan shi cewa yana nan cikin jam'iyya, ya fita daga cikin G10.
Seyi Makinde.
Ya fita daga cikin G5 governors da suka yaƙi nasaran jam'iyyar Atiku, jam'iyyar PDP na suka yaƙe shi.
jam'iyyar Atiku, na'am.
Amma kuma yanzu ya dawo ya ce wai shi yana biyayya ga fati, yana tabbatar da shi ɗan fati ne, yana biyayya. Saboda haka duk abin da ya kamata ya yi zai, saboda yana ganin ya gama tenuwansa, yana tunanin za a neme shi a bashi wata kujera a nan gaba. Duk wannan mutane abin nan ne, lalatattu ne wanda bai kamata a ce fati ma ta saurari irinsu ba, ta yi amfani da irinsu.
Idan na fahimce ka kenan, angulu da kan zabo suke.
Yawwa, suke yi. So ba za mu taɓa yadda da irinsu ba. Yawwa.
To baya ga wannan, mun san cewar a duk lokacin da al'umma suka fito ko wasu jagorori ko wasu shugabanni suka yi kira na cewar a yi nan wajen, watakila bayan an yi wannan wajen daga baya ana tsammanin watakila kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma a wannan lokacin abin ya sha bamban, domin wato ƙungiyar majalisar malamai ta ƙasa an jiyo ta tana magana, tana cewar ita sam ta yi da na sanin cewar a je a yi wannan zaɓen da ta ce a je a yi ɗin nan, ko kuma tsayawa, ko kuma ta ce mabiyanta, ko kuma wasu ɗaiɗaiku, ko ma dai menene, ta ce ita ta fara da na sani. Anya baka ganin cewar ya yi wuri a wata 6 ko wata 7 ana ganin cewar watakila ma digon dan bani aka kafa a cikin tafiyan nan na cewar a ce yau an samu sun fara yin kuka da cewar suna da na sani abin da aka yi, watakila ma ko kana ganin don ba yi da su ba ne?
Ka san wato son rai yana da iya lokacinsa. Duk abin da za ka yi ka saka son rai a ciki, to kana yana da lokacinsa. A su wannan ƙungiya nan mun yi magana da kai kafin zaɓe, tun lokacin campaign, tun kafin ma campaign har aka shiga campaign. Na sha jawo hankalin malamai da ƙungiyoyi na malamai na ƙasa irin wayannan na addini su kasance Tsaka-tsaki, kada su zurma kansu.
tsaka-tsaki.
Shi ɗan siyasa bai da tabbas. Kaman network yake.
Lalle dai kam.
Yawwa, duk da ni ma dan siyasa ne, amma kaman network muke.
Wata rana a same ku, wata rana a
Yawwa, wata rana a same mu, wata rana ba a same mu ba. Ku kuma malamai, ku kuke da network, ku ne kuke da garanti, ku ne wanda Allah ya baku ilimin fahimta da sanarwa wa mutane ga abin da Allah ya ce da manzansa. In ɓangaren Christianity ne, ga abin da Bible ya faɗa. Amma sai ku yi son zuciyanku, son ranku, saboda ƙalilan abin da aka baku abun duniya, ku jefa mutane cikin halaka wanda gobe kiyama za a riƙe ku, Allah zai riƙe ku a makoshi gari wajen shiga aljanna, sai kun yi amayar da abin da kuka ci domin kuka yaudari al'umma da shi.
Subhanallah.
Kullum ina faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana faɗan cewa farkon wanda zai shiga wuta malami ne, masani wanda ya sani ya take sani.
Subhana.
Shine farkon wanda za a ja a kai shi wuta.
Tunda ya sani kuma ya take
Ya sani ya take sani. So shin wutan nan, shin ko ta duniya ce aka ɗanɗana ka a ciki, ai ka san ka wahala.
Ba kaɗan ba.
Ballantana ta lahira. To ko kuma suna tunanin tunda Allah ya yi alkawarin in kai musulmi ne za ka shiga wutan, amma akwai yawan adadin lokacin da za ka yi za ka fita, shi yasa suke abin nan da suke.
Ba za ka dawwama ba.
To in haka suke yi kan ba za su yaudari Allah ba fa. Su ci duniyan, su yaudari mutane, suna ganin sun yaudari Allah, su je domin su ce su shiga wutan wani ɗan lokaci su koma aljanna. To Allah gafurur rahim ne, mun sani, amma Allah na aiki da zukata ne. Yakan hukunta wannan ta hanyar gasa shi a wutan saboda wataƙilan bai sani ba ne ba. Amma tunda kai ka sani, ka take sani ne, to wannan kuma tsakaninka da kai da mahalicci ne.
Tabbas.
So wannan furuci da suka fitar cewa suna nadama, abinda muka musu tsoro tun farko kenan. Kada ku zo ku yi nadama, nadaman ku ba ta da amfani yanzu.
Kuma ba za ta yi amfani ba.
Tunda aikin gama ya gama.
Ya gama. Abin da ya kamata ku yi, yadda kuka je kuka shiga kuka fita aka baku, ku koma. In ma ba a baku ba, ku koma ku san yadda za ku yi, ku yi ta faɗa musu har su zo su yi abin da ya kamata. Shine hakkin abin da kuka cin, ko ku rinka fita kuna ci, kuna ciyarwa da al'umman anguwanninku da abin da kuka karɓan, in bai kare ba kenan. In kuma ya kare, to ku yi ta istighfari, kuna neman gafara ga Ubangiji. Kuma
Na'am, to a gurguje kafin mu dawo ɓangaren shi a wato mayar da wani sassa na wasu ma'aikatu. Bari mu leƙa jihar ka ta Gombe, wanda ɗan takaranka wato Jibrin Dan Barde, wanda bai yi nasara ba a kotun koli, wanda kuma na ji wato furucin shi wato a mai girma gwamna a lokacin da yake wato tattaunawa da manema labarai, yana kiran jam'iyyun adawa da su zo su haɗa hannu da hannu wajen gina jihar ta Gombe. A gurguje, me za ka yi cewa?
To, zancen zuwa gina jam'iyya, gina jiha, shi gina jiha ba dole sai da jam'iyyun adawa ba. Gina jiha niyya ne daga cikin zuciyanka. Kana da niyya, kana da son gina al'umma, gina jiha, sai ka gina. Ba dole sai jam'iyyar adawa kan in ta zo ta shiga, me za ka mata? Za ka bata kuɗi ne ta rinka ciyar da jam'iyyunta, ko kuma za ka bata wani ɓangare ne na gwamnati ita ma ta rinka ginawa, tana abin nan, tana gina?
Watakila yana maganan ko shawarwari za ku bayar.
Akwai shawarwarin da wanda na cikin ba sa bashi ne?
To ai ka san aka haɗa hannu da hannu, watakila a samu
A'a. Wayanda ya yaudaran ya dawo da su cikin jam'iyyar, me ya tsinana musu tukunna?
To, Da niyan ko zai ba su takara ta kila in ya gama.
Me ya musu? Wani takara zai ba su? Ai dukkansu suna nan, sai dai kallo yanzu suna nan suna kallo, kallo ya koma sama. Kuma ina gaya musu daman tun farko, wannan abin da suke gani cewa da suka je suka yi aikata zai zo ya ci su. Muna nan da kai, 2027 na zuwa.
A honorable, Kana nufin cewar duk wanda shi mai girma gwamna ya jawo su, ya rarrashe suka dawo jam'iyyar wato mai mulki, jam'iyyar ta APC a wancan lokacin, kana nufin ha yanzu ba wani misali a ba a tura sunan wani ya je karɓi wani mukami a matakin tarayya, ko kuma dai a ce misali ana dama da su, kuma ana ganin fiskokinsu a lokacin da ake yin wasu ayyuka misali ko wasu bukukuwa?
Za ka gani. Me yake da su bukukuwa? In sun yi rakiya, daga fiskokinsu kakan gane depression din da suke ciki, cikin damuwan da suke ciki, da cikin rashin walwala, da irin matsatsin rayuwa da suke ciki. Kana ganin fiskokinsu ka sani. Saboda an jawo su, an yaudare su, an jawo su, an dawo da su, an zo an ɗaure su waje ɗaya. Da suna cikin adawansu ne ma da ya fi musu hankalinsu kwance, za su yi adawansu suna nan gefe suna jiran lokaci.
To ai watakila ya yi musu alkawari, zaka samu su Na cewar zai ba su tikitin tsayawa takarar gwamna.
Alkawarin me? Wani tikiti? Su nawa ne? Dukansu zai ba tikitin takara?
Ɗaya daga cikinsu.
Ah, to a duk cikin sunan duk wanda ya ɗauki tiket ya ba ɗaya, an samu baraka.
Na'am, kuma dukansu aka yi wa alkawarin?
Dukansu suna so, kuma dukansu an musu alkawari. Duk wanda aka ɗauka aka ba wa ne, yanzu ba ga sunan wani ne ya fito ba, wani daban can aka ɗauko aka ce shi aka ce ake so ba. So su kuma sauran, shi yasa frustration ya fara shiga jikinsu, ya fara nunawa. Ko a taron in aka nuna su, zaka ga an haska su suna cikin tsume, suna hasfiskan su a cikin wani ba nishadi, a cikin rashin walwala, saboda sun san akwai wata kullalliya da aka sa su a ciki.
Ma'ana dai ya jefa su cikin damuwa tunda ga watakila sun kashe kudadensu, kuma watakila sun baro wasu mabiyansu a cikin jam'iyyar da suka
Ya jefa su cikin damuwa. Dole ne, tun da dama irin wannan tsalle-tsallen ba kowa zai bi ka ba. Akwai wanda in ya kai lokaci kawai ya gaje, kai, wannan ma bai da alƙibla, ba zan gwanda in tsaya in yi nawa matsaya.
To bayan wannan hukuncin, wani ƙarfi ita jam'iyya mai adawa take da shi a wannan jiha ta Gombe?
A ba za bari ma abin nan, wani abun mu bar shi sai 2027. A nan ne za ka tabbatar da za mu nuna muku cewa a lokacin ne muke da abin nan.
Kun shirya.
Amma wannan lokacin ƙyale musu, tun da kotu ta riga ta ce ta basu.
Ci gaba da harkokinsu.
Su ci gaba da harkokinsu, ci gaba da yadda suka ga daman sarrafa kasan, su ci gaba.
Na lokaci alkali.
Lokaci muke jira.
Ta wannan haka yake.
Yawwa.
Za mu dan je mu dan numfasa alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je da tattaunawar namu ta kasance, inda muka yi dubi dangane da wasu shari'o'i da kotun kolin ƙasar nan ta yi da kuma furucin su waɗannan wato a wato majalisar malamai, inda suka ce su wato suna da na sanin wato a yin cewar a yi wannan zaɓe na musulmi da musulmi da dai wasu abubuwa dai makamantansu, inda Honorable ya ɓarje mana waɗannan batutuwa, ya kuma yi mana su sala-sala da kuma wasu shawarwari, tare da fatan saƙon watakila zai isa inda ya kamata. Sannan kuma muka taho batun siyasar jihar Gombe tare da ganin wasu batutuwa da muka tattauna. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu tsunduma cikin maudu'in namu gadan-gadan na cewar menene, wace dalili ne yasa za a ɗauke wasu ma'aikatu daga nan birnin tarayya Abuja a mai da su can jihar Lagos ta wasu dalilai da dai makamantansu. Shin 'yan arewa yaya ake kallon ita wannan gwamnati din? Yaya kamun ludayinta? Ana damawa da su? Su wa ake jin ɗoriyar su ma? Amma gwamnatin yanzu shiru kake ji, ba a jin komai. Amma za mu ji daga wajen Honorable. Bari mu je mu dakata yanzu, labashi da muka da shirin sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shirin yadda yake tattauna, yadda yake kasancewa. A yanzu kuwa shirin zai ci gaba. Honorable, barkanmu da dawowa.
Oh, barka.
To alhamdulillahi, yau kusan watanni 7 kenan da yan kai da kama ita, wato da kama aiki ma ita wannan sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mun gane ɗaya na mukamai daban-daban, abubuwa da ya gasu sa ta kasancewa. Cece ku ce ya kaure a tsakanin 'yan Najeriya, wasu suna ta tada jijiyan wuya, wasu kuma sun zauna suna kallon abun da wato wani abu da ya kamar makarkasha, kamar wato wani abu daban. Na farko mu kalli menene dalilin da ya sa ake yunkurin ɗauke wasu ma'aikatu daga nan birnin tarayya Abuja domin mai da su jihar Lagos. Misali, wasu rassa daga na babban bankin Najeriya, na biyu kuma wato a ita FAAN, wato mallakin wato hukumar nan wanda ke da kula da filayen tashi da sauka da jiragen sama, shi ma a mai da shi jihar Lagos, da kuma taɓarɓarewar tsaro a nan birnin tarayya Abuja. Waɗannan abubuwa guda uku mu kalle su. Me kake kallo? Misali, a iya cewa mene dalilan da kake ganin zai iya sa a ɗauke wannan wato rassa na shi wato babban bankin ƙasa a mai da shi jihar Lagos?
To, a Abdul Fattah, akwai abubuwa da dama. Kuma sai mai hangen nesa ke iya gane menene dalilin hakan. Na farko, kafin a fara fitar da ba'asin ciccire wayannan rassa ana mai da su Lagos. Gidan gwamnati na jihar Lagos. A budget ɗin nan da aka yi, an ware maƙudan kuɗi domin gyara shi.
Dodan Barracks.
Dodo Barrack. An ware maƙudan kuɗi domin a gyara shi.
To me haka yake nufi?
To, ba zan manta ba, akwai wani furuci da Babangida ya taɓa yi a wani firanshi da aka taɓa yi, yake cewa ba da son ransu aka dawo da federal nan ba. Kuma har gobe abin na ci musu tuwo a ƙwarya. Kuma in suka samu dama Za su iya maidawa ta can.
za su koma da abunsu. Tofa.
Sai suka fake yanzu da issue na akwai ofisoshi can da suke zaune empty, babu kowa. Ba abin da ake da su, suna zaune za su lalace. Gwanda mai da wayansu can su je su ci gaba da zama can suna aiki. To, ni a sani na, a kuma fahimta na a yanayin aikin ofis. Can akwai branch
na CBN.
Na CBN. Kowace jiha tana da branch take da shi.
Kamar yadda kowace jiha
Babu operation ɗin da za a yi a Abuja da ake bukatan shi a Lagos da ba za a yi shi a Abuja ba. Farko, inda suke zaman nan duka ba haya suke yi ba, ofisoshinsu ne, ba haya suke ba. So CBN ɗin nan tukunna.
Menene amfanin ɗauke su daga nan kame da su can? Ka ce ofis ɗin ne suna can suna zaune za su lalace. Ai akwai masu ansan haya, ka ba da su haya mana.
Tun da gari ne na hada-hada na kasuwanci na kamfanoni.
Gari ne na kasuwanci. In ka ce yau ka saka mai kana so ka ba da shi haya, za ka ba za a karɓa.
Da gudu wasu za su ansa.
In kana ganin a'a hayan ba zai yiwu ba, sai da shi mana, ka saka kuɗin wani waje.
Gwamnati ta samu kuɗin shiga. Na'am.
To sun zo a nan kuma an fake da insecurity. Akwai insecurity. To insecurity kam akwai inda babu insecurity?
Da a duniya ma yanzu ana abin da ake ta fama da shi kenan.
To kuma insecurity nan da ake magana abu ne da in an ga dama za a yi tackling ɗin shi a cikin kankanin lokaci. Yanzu wayannan da aka kama a nan wajen Buhari, da abun ya shiga duniya aka fara surutu, a cikin kwana nawa? Ƙasa daga kwana 3 an kamo wayanda suka aikata laifin nan.
Aka ceto su.
Ba wai ba mu da su ba ne ba, jami'an ba wai ba su iya ba ne ba.
Ba kuma kayan aikin ne babu ba.
Ba wai kayan aiki ne babu ba fa. Niyan ne da yin aikin shine babu, da kishin ƙasan babu da shi. Jami'in tsaro sai ya saka kishin ƙasar shi. Kai ɗan ƙasa sai ka saka kishin ƙasarka. Ba ka zama da fasa gurbi kana gani wannan mutumin mugun mutum ne amma ba za ka iya zuwa ka faɗa ba. Harkan tsaron nan na kowa da kowa ne. In ka bar shi ya taɓarɓare saboda kai ba jami'in tsaro ba ne ba, to kai ma zai zo zai faɗo kanka. So dole ne mu saka abin nan. In an yi niyya za a yi wiping ɗinsu. Kullum ina magana, an ce magana wannan harkan MTN, Glo, 9 Mobile, Etisalat, wa'annan dukkansu ya kamata a ce an gurfanar da su a kotu.
Duk waɗannan kamfanonin sadarwa.
Yes, ya kamata a ce an gurfanar da su a kotu. An musu wani haraji wanda sai sun su kansu sai sun sha wuya. Kuma a tabbatar musu da kadda su kuskura su ƙara wa ɗan Najeriya ƙarin kuɗin data ko kuma kuɗin kira ko kuma unnecessary debiting.
Kira. Na'am.
Don abin da ke faruwa kenan. Banki in kai taxing ɗin shi kuɗin haraji a cikin 'yan account ɗin mutane zai mai da kuɗinsa.
Zai dawo ya huce haushinsa.
Yan abin nan network MTN da sauransu, in ka matsa musu ka sa musu tax a cikin kwastomomi zai ƙare.
Akan kwastomomi zai ƙare.
To ya kamata a ce akwai policy, akwai rules and regulation wanda ya kamata a ce yana operating akan wannan abu. A tabbatar da duk layin da kake waya da shi, ai suna da information, suma suna da data center shi, suna da route ɗinsa, sun san communication ɗin da kake, sun san abin da ke faruwa.
Na'am, to amma honorable, ban katse ka ba, ai minista, tsohon ministan sadarwa shi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ai ya kawo wasu tsare-tsare na cewa duk wani layi a wannan lokaci din yana da kyau a haɗa shi da lambar shaidan ɗan ƙasa, wanda ko da a kwanakin baya ɗin nan ma ya fito ya yi magana, wanda ana ganin cewar 'yan Najeriya suna ta cewar to ba su ma ga alfanun haka ba, tunda abun ba an ci gaba da waɗannan a kira mutane a gaya wa iyalansu cewar ana neman kuɗin fansa kuma a ɗauko kuɗin nan a kawo su.
Pantami. Shi yasa na gaya maka ba a yi niyya ba ne ba, ba mu yi niyya ba mu 'yan ƙasan.
Na'am.
'Yan ƙasan ya haɗa da security da gwamnati da kai da ni. In yau muka tashi muka yi wani bore a ƙasan nan akan abun nan, boren ya kai bore, wallahi gwamnati za ta tashi tsaye, za ta yi addressing ɗin wannan issue. Amma abun ya dawo da ɗan Najeriya yanzu ya dawo da kai ni in ba ni aka taɓa ba, ba abun da ya dame ni. Wato akwai dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ya ce in lokacin kiyama ta zo kusa akwai abubuwan da suke fitowa: rashin kishi, rashin tausayi, alfasha Sauran abubuwa a doron ƙasa.
Na'am.
To rashin tausayin ya yi tsananin da ba ka tausaya ɗan uwanka.
Inda jifa ya wuce kanka ya faɗa kowa.
In dai jifa ya tsallake ka, to shi kenan ya wuce. So baka san ma menene kan waye zai fada ba. To in ya tsallake ka, zai iya fadawa kan dan uwanka.
Ƙwarai da gaske.
So gwanda in ka hango jifan zai zo, gwanda ma ka yi ƙoƙari ka bige shi.
Lalle dai kam.
So abin da rayuwar nan da ta koma kenan. So dole dole sai an koma su daga jami'an abin nan tsaro na fararen kaya da su 'yan sanda, civil defense, immigration, duka sai an zauna an fitar da wani
Jami'an soji na 'yan sanda. Tsari.
jadawali guda ɗaya wanda za a bi akan harkan tsaro. Kai ka tabbatar da ka bamu labarai abin da ke faruwa, ku kuma in mun baku sai kun tabbatar da kun aikata abin da muka ce muku ɗin nan.
an aikata wannan.
Mun ba za mu baku lokaci kaza ku aiwatar. In ba ku aiwatar ba kuma, to za a ɗauki doka a kanku. Ya kamata akwai wani sashe na agency da yake checkmating ɗinsu ma, jami'an tsaro gaba ɗayansu, wanda yake checkmating ɗinsu, ya rinka musu check and balance, ya rinka duba yanayin ayyukansu.
Dukansu. Lokaci zuwa lokaci.
Yawwa, kai ba kai kaza ba, me yasa kaza? Kai an baka report kaza, me yasa baka aiwatar akan wannan ba? Kai me yasa baka bada report akan kaza ba? Me yasa kai kaza? Duk wannan abun ya kamata a yi. Kuma na faɗa, harkan sojoji a cikin gari da harkan tsaro bai dace ba.
Ba nasu ba ne.
Ba nasu ba ne ba. A yi withdrawing ɗin sojoji ga baki ɗaya, mai da su bongo borders.
Na'am, kan iyakoki.
Kan iyakoki, su je can su tsaya. Can ya kamata a mai da su.
Tunda su dama aikin su kare ƙasa ne.
Yawwa, su kare ƙasa. A bar 'yan sanda da jami'an DSS da su civil defense ɗin nan, a bar su a cikin gari, su rinka, su za su fitar da information, su za su yi tallying da mutane, su za su iya ɗauko bayanai, kuma su za su yi gurfana da abin nan. A ƙara wa 'yan sanda, a gyara musu albashinsu da abubuwan da ya more rayuwa da sauransu. Akwai abubuwan da ya cancanta. Dole in gwamnati na so jami'in tsaro ya yi aikin da ya kamace shi, dole sai ka ɗauke mai waɗansu ɗawainiyoyinsa, ka ɗauke mai dole insurance ɗinsa da sauran ɗawainiyoyin iyalinsa da sauransu. Ba na biyan ka 100,000 ko 150, za ka kai yaronka makaranta, za ka biya wa matarka asibiti, za ka biya wa kanka asibiti, za ka yi wannan, za ka yi wannan, duka a 150,000 ba ta yiwuwa. Jami'an a yadda aka san duniya yadda take tafiyar da harkar tsaro, duk harkan da ya shafi na tsaro wanda yake cikin uniform, to gwamnati ta ɗauke mai ɗawainiyansa, gidan zamansa, iyalinsa, harkokin ci da sha, abin nan ɗinsu, komai suna musu, albashinsu kuma na da kyau. To hankalinsa ba zai shiga tunani ba. Yau ko mutuwa ya yi a wajen fama, iyalinsa ba za su wulaƙanta ba. Za a biya shi pensionsa da gratuitinsa, kuma za a akwai abin nan ɗin allocation na iyalinsa da za a ringa biyan su. To sai ka ga mutum ya saka zuciyarsa. Amma ana biyan ka 100,000, ka gama ma ka an kashe ka a banza ma, gratuitin da abin nan ɗin da pension ɗin iyalinka suna faman wahala kullum, a wahalce, wasu mutuwa suke a wajen.
Iyalanka sun je su nema.
Ta yaya? So akwai abubuwa da dama da gwamnati ya kamata ta zauna ta fahimta tukunna, harkar tsaro, harkar kiwon lafiya, a fitar da wani jadawali na kula da wannan bangarori biyu, to ƙasa za ta zauna lafiya.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli bambanci ita wannan gwamnati shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Wanda ya gaji mulki a jansa, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ababe sun faru a tashin farko a wannan ita mulki din, wanda kuma tuni shugaban ƙasa ya murze idanuwansa, ya shafa musu toka, ya ɗauki mataki akan wannan. Misali, idan aka ɗauki ita ma'aikatar jinƙai, ita minista tare da wasu ababe dai da aka bankaɗo su na cin hanci da rashawa. Shin kana ganin cewar ita wannan gwamnati din, in aka duba gaba aka duba baya, kana ganin cewar za ta fi wancan gwamnati din ƙoƙari?
Eto, a takun tafiyar, duk da dai ni kaina ba son wannan gwamnati ke ba, amma takun tafiyar ya bambanta da wancan. Har ga Allah, a sanin salon sanin mulki, Asiwaju ya fi Buhari.
Ya fi Buhari.
Ba ka haɗawa. Buhari an gaya maka in an ka zo ka kawo karan ministan shi ko wani ɗan gidansa ya aikata abu kaza, babu abin da zai ce maka. In dai ya sai ya yarda da shi, ya abin nan shi, to ba abin da zai maka. So amma shi Asiwaju, ka duba dai duk wani abin da ya faru, wayannan mutanen guda biyu, da ministan jin kai Da yawa da na cikin gida, ya kulle idonsa ya yi komai.
gida.
Duk da ministan dukansu sun yi hoɓɓasa, sun yi ƙoƙari a yankin abin da suka yi a daidai ɗan ƙaramin lokacin da suka yi nan, sun yi ƙoƙari, sun nuna ƙwarewansu, sun nuna iyawansu a wani ɓangaren sun yi, especially wannan ministan cikin gidan nan. Ko da a harkan visan nan, abin nan passport, kaga ya yi standardizing abun, ya gyara abun, abun ba bai wahalar kamar da ita kuma harkan abin nan ɗinnan. Duk da dai ta ɗan yi ƙoƙari, ita ma ta ɗan ba da wayansu tallafi, ta tallafa a kanta da yan uwanta. To ta yi nata, amma in ka duba yadda ya ko ai ko magana bai yi ba har yanzu, tun da ya ce a je a bincike su, bai sake maganan su ba, ana nana binciken su.
To amma ana ganin cewar kamar a binciken ma da ake ta akwai yan buwa, akwai yan bora, wanda ana ganin cewar ko da shi wato a Femi shi ma ana ganin cewar kamar akwai wato a lokacin da ya bada umarnin fitar da wasu kudade, ma'ana dai ana ta bankaɗe bankaɗe, ana gano cewar da wasu na kusa kusa da shugaban ƙasa, shi kuma ya za a
Wannan kuma ya rage nashi. Ai daman ba yau ya fara kama shi Femin ba. Kwanaki akwai statement ɗin da ya faɗa a Council, ya ce ana ta abun nan, ya yi guga, ya yi Gugan zana ya yi, ya ce na yadda da kai, kuma na san duk abin da ake zuwa ana faɗa min ba za ka aikata ba.
Ya wanke shi. Gugan zana.
Mun yi maganan nan anan cewa ya yi kalma ne mai harshen damo ya iya faɗa a wajen, saboda shi Femi ya zauna da shirinsa, ya san baɗagalan da ke faruwa, amma ya kiyaye.
Aiki da shi. Eh, jan kunne ne.
Jan kunne ya mai. To amma tunda bai ji ba ya ci gaba, ko kuma cikin wancan ne da ya yi sai yanzu yake fitowa, to in ta cinye shi, ta cinye shi.
Na'am. To baya ga wannan, mu karkare shirin da taɓarɓarewar matsalar tsaro a nan birnin tarayya Abuja, wanda ana ganin cewa an sace kusan mutum 63 a ƙasa da kwana 18, kamar yadda binciken masana ya sa, wanda ana ta rarraba lambobin waya ta ko ta ina ta tutturawa cewar duk lokacin da kuka ga wani abun da ba ku yarda da shi ba ko wani barazana ko kuma ku kira waɗannan lambobi domin a kawo muku ɗauki. Yanzu birnin tarayya Abuja, wanda ana ganin ga shugaban ƙasa, ga ministoci, ga manyan jami'an diplomasiya na duniya a ƙasar, a nan birnin tarayya Abuja, amma kuma birni ne wanda yanzu ta gagari kundila wajen ɓangaren tsaro. A tsaron nan tun ana jin sa a wasu wurare, yanzu gashi nan a cikin kwarar birnin tarayya Abuja kana tafiya ma baka tsira ba. Shin me zaka yi cewa dangane da taɓarɓarar tsaro kuma a birnin tarayya Abuja?
To akwai wani ɗan short documentary da na gani da wani ya turo min ba sai akan harkan da kuma dalilan abun da kuma yanayin yiwuwar mai da capital Abuja a Lagos.
Birnin tarayya.
Eh, ɗauke ta daga Abuja mai da ita Lagos. Zai iya kasancewa da nasaba da wannan.
Shi taɓarɓarar tsaron birnin tarayya.
Zai iya kasancewa akwai wata maƙarƙashiya ce da ake shiryawa hakan ke faruwa.
Duka wannan abun yana nan, kuma duka wannan abun yana zaune ne da mazauninsa, sai lokaci ya yi tukunna za mu fayyace wa duniya.
Na'am. To 'yan arewa yanzu sun san inda suka dosa, wanda a yanzu zaka ji baka jin ɗuriyar wani mai magana ko kuma wani abu na abin da shafi yankin ko menene. Kawai kamar ana zaune kara zube ko yaya ne, ko kuma wasu suna yi a wani waje ba mu sani ba. Da ana ganin cewa irin su Malam Nasiru El Rufai, irin su Injiniya Travis Kwankwaso, irin su Sarkin Musulmai, irin wasu, yanzu kuma shiru kake ji, sai kuma 'yan gwagwarmaya irin ku da kuke magana a muryar abin shafi matsalolin arewa da ɗaukin da ya kamata a kamata da dai makamantansu. Ina aka dosa yanzu?
To a su wayannan ban san inda suka zauna ba. Shi dai malam kamar ya koma
karantarwa.
Ba ma karantarwa ba, ya koma public abin nan, menene ake cewa mutanen nan masu bayanin, masu magana akan yadda za su encouraging mutum, public speakers ko kuma abin inspirational speakers.
Yawa, ma'ana masu gabatar da jawabai a wajen tarurruka domin gabatar da wani kasida.
Kasida haka domin ƙara wa mutane abin Kamar shi ya koma harkan ne nan ya fi ƙarfi.
ƙarfin gwiwa.
To amma problem ɗin, ba mu da wani waje da ya wuce Najeriya, ba mu da wani waje da ya wuce arewacin Najeriya. In kun ji koma gefe kun je kun zauna don ba a yi da ku ba, ku sani daman gwamnati juyi juyi ne. Wata rana za a juya da kai, wata rana ba za a juya da kai ba. Wata rana kana ji kana gani babu abin da za ka iya yi. To shine ya zo lokacin da suke kan mulki, ai mun faɗa su kiyaye, abu zai zo ya wuce. In ya zo ya wuce, za su yi tunanin kamar ba su taɓa yin shiga cikin gwamnatin ba. Wanda ma shi Malam Nasir, Allah ya ara mai lokaci. Ya yi tun zamanin Obasanjo, ya yi a abin nan Lokacin Buhari.
lokacin Buhari.
To menene yake nema da bai samu ba? Kuma har yanzu yana da masoya daidai gwargwado, yana da mabiya. So ya koma gefe ya zauna ɗin nan ba shi ne ba. In zai zo a rinka public speaking din, yana bayani a gidajen rediyo da sauransu, yana zuwa irin wajen ku yana dan caccaka gwamnatin, ko kuma yana abin nan, ko kuma ya fito kai tsaye ma ya nuna mana shin shi yanzu ga inda ga matsayarsa.
Na'am, in ma ya daina siyasa ne.
In ya daina siyasa ne, ya daina siyasa. In kuma ya zama zai koma kaman wanda ya wa ritaya ne, mai wanda yake cewa mai gashi, sai mu sani. Kaga sun koma ɓangare ɗaya ne yanzu.
Na'am, yan sun da yan gwagwarmaya.
Yan gwagwarmaya. So in hakan ne ya koma, sai mu sani.
Na'am, to wannan haka
yake. Na ga da wani ɗan farin gemu ya ɗan ajiye.
Tana ga yake. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yake da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da yadda wato tattaunawa namu take kasancewa tare da Honorable Dr. Ambassador Aminu Muhammad Mako, wanda yake yi mana fashin baki da sharhi akan wato al'amura na yau da kullum suka faru a nan gida Najeriya. Lokaci yayi da za mu je wato hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna, tare da fatan za a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Lokaci yayi da za mu sanya muku lambar waya akan akwatunan talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Honorable, barkamu da dawowa.
Yawwa, barka.
To alhamdulillah, bayan tulin da waɗannan matsaloli da 'yan Najeriya suka tsinci kansu na rashin ganin cewar guguwa ya zo kawai fiye nan fiye nan, abubuwa da yawa, yaya za a yi a samu haɗin kan ƙasa domin haɗe kan ƙasan nan al'umma guda, ya zama babu batun maganan ƙabilanci na addini ko kuma dai makamantansu? Wasu hanyoyi za a bi?
Na farko, malaman addini guda biyu, da Kiristan ɗin da Musulman.
Ci gaba, na'am.
Yawwa, Kiristan ɗin da Musulman sai sun haɗa kansu. Na biyu, 'yan siyasa sai sun ji tsoron Allah.
Sai sun ji tsoron Allah, sun tabbatar da cewa su ɗin al'umma suke yi wa hidima, kuma aro ne Allah ya ara musu daga cikin gefen mulkinsa domin su mulki al'umma. Sun tabbatar da za su yi justifying ɗin wannan tukunna za a samu zaman lafiya. Problem na farko da na ce maka, malaman addini, 'yan siyasa sun shiga malaman addini, sun yi penetrating ɗinsu. Sai a ba wa malami kuɗi ko a ba wa pastor kuɗi, sai ya karkata
da karantarwarsa.
Da karantarwarsa.
Daidai da buƙatar su waɗancan.
Daidai ta koma daidai da buƙatarsu. Na ɗaya kenan. So sai in malami ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da cewa abin da Allah ya da manzansa suka ce shi zai faɗa. Ko nawa ka kawo mai ba zai karɓa ba, zai gaya maka gaskiya, abin da na gani shi zan faɗa.
Ma'ana su ɗauki kowa nasu ne.
Nasu ne. Shine za a samu zaman lafiya. Kafin nan sai an samu wannan tukuna za a yi koyarwa mutane da kake koyarwa, ka nuna musu cewa da ƙabilan kudu da kai 'yan ƙasa ɗaya ne. Amma kamar yadda na gaya maka, a Najeriya yanzu ma muna suna dai Najeriya ne, amma Najeriya gida uku ne ko huɗu. Ko mun ƙi ko mun so, a haka take.
Kamar yaya kenan?
Najeriya kowane ya shashi yana Yana ɗaya ɗauki nashi.
ɗauki nashi.
In ba nashi ba, shi bai yadda ba.
Kawai.
Kawai. Kuma dalilin da ya sa hakan, saboda malaman addinin da 'yan siyasan su suka shigar da wannan. In abin da mutane nake so su fahimta, ya ku bayi irinmu na gefen fage, in har suna ya tashi ko ɗaurin aure ko mutuwa na gidan Jacob, za ka ga Audu, za ka ga Ibrahim, za ka ga Ɗanlami a wajen.
Wajen jajanta musu ko wajen biso duka.
Wajen jajantawa. Ba za ka ga ba wai jam'iyya ba kuma, ba APC ba PDP ba APGA ba Labour ba NNPP, za a je a jajanta. To kai kuma da kake bi a gefe ɗaya, kana da makwabcinka, makwabcinka ɗan uwanka musulmi ne fa, saboda yana da ta jam'iyya, abu zai faru da shi ma ba ruwanka da shi, saboda ai ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Saboda wannan aƙida an cusa maka ita, an cire maka son ɗan uwan nakan, an bayar maka da son jam'iyya. To dole sai mun zo mun auna wannan. Malamai sun fito sun yi magana, sun nuna da su da 'yan siyasan an zauna an yi agree. Malami, ka tsaya a tsayin malantanka, ka faɗi abin da Allah ya ce. In mulki ne, ka faɗi abin da Allah ya ce akan mulki, ka kuma ba da shawarwari akan abin da ya ce a yi. Ka ja bakinka kai shiru. In kai ɗaya, kai biyu, kai uku ba a bi ba, ka ja bakinka kai shiru.
Kai dai ka isar da naka kai.
In ka ga ba za ka iya ba, aka dawo wata guguwar, je ka yanki fom ka faɗo filin siyasa. Kai ma ka yanki fom.
In ya ga zai iya.
Yayi, zai iya, right ɗinsa ne, babu wanda aka hana ya nemi kujera. Ka fito ka yi takara, in Allah ya baka sa'a ka ci, in ka shiga sai ka fara sauyin a fara gani, kuma ka fara ƙoƙarin ka ga iya za ka yi ka canza wani abu. To haka ake yi.
Na'am, to bari mu je kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci.
Haji Abdul Fatah, barka da rana, barka da ƙoƙari.
Barkan ka dai.
Ina ma babban bako barka da shigowa wannan gida mai albarka.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
To gudunmawa ta a nan shine babban bako ya yi kalamai masu kyau, kuma ya yi irin bayanan da aka yi. Wata kan abin da ya kawo gurɓacewar, ko in ce maka ake nuna kabilanci haka.
Da in ka duba za ka gani a zufata yadda ake tafiya a ƙasar nan ba haka ake ba. Tsakanin Bayarrabe da Ibo da Hausa Fulani, za ga duk abin ya kuma kusan ana tsakani, ana taimakekeniya ga baki ɗaya. To wata kan waɗanda suka watsa mana ainihin zamantakewar nan su ne 'yan siyasa. 'Yan siyasa su suka rama kan al'umma, su suka kawo mana gaba tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, tsakanin wa da ƙani, wannan ɗaki ɗaya uba ɗaya, akwai bambancin jam'iyya, za ka ga ana yin gaba. To kuma duk abin da ke kawo wannan abin, su 'yan siyasa su suka tusa ma waɗannan mutanen rarrabuwar kawuna. Saboda haka matuƙar cewar in dai har za a ci gaba da siyasa irin wannan da ake yi, siyasa mara kan gado irin wannan, to ina mai tabbatar maka wannan abin ba zai gyaru ba. Kullum an dinga samun ƙarin rarrabo kawuna kenan. Duk irin abubuwan da ke faruwa a cikin Jos, ana cewa an kashe mutane, ai duk irin waɗannan abubuwan su suke kawo su. Waɗannan tsakanin wannan anguwa da wannan anguwa ba a shiri, kuma ba wani abin da ya kawo in ba matsalar ra'ayi ba da matsalar ainihin jinsin ko addini. To duk waɗannan su suka kawo. Fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda su yi mana gyara. Tashi lafiya daga Habu Goga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Na'am, Honorable, na san zaka so kai magana a daidai wannan gabatin da ya zargi 'yan siyasa da cewa su ne suka haifar da rarrabuwan kai a tsakanin ƙasar nan, lura da irin da can Hausa Fulani da Ibo da kuma su Yarbawa duka ana taimakekeniya, ana cuɗanya da kuma cinikayya a tare.
To, a rarrabuwan kai ya famo asali ne daga kuɗin da aka yi a kashe su Sardauna. Daga lokacin rarrabuwan kai ya fara a Najeriya.
Aka fara zargin
Aka fara zargin juna. Kuma sai ga in ka duba ma kamar yadda ya faɗa, siyasar ce ta kawo wannan. Siyasar ce ta kawo wannan saboda me ake nufi wai da siyasa? Aƙida ce wanda ni ne nake so in juya, ita ce siyasa. So su Dinka a lokacin nan suna ganin cewa su suke so su zama su ne shugabanni ba musulmai ba. Farko abin da ya fara kawo wannan abin kenan. Kuma Najeriya in ka auna ta, in a siyasan za a yi, in a zaɓen za a yi, musulmi zai ci gaba da mulki har illa ma sha Allah. In dai wai abin nan ne ake so, in wai mulkin ne ana so a yi yadda dangwale a yi zaɓen, dan musulmin dan arewan shi zai kasance dindindin a mulki har illa masha Allah. Shi yasa a kullum nake nuna, nake gaya mutanen kudu cewa babu wanda ke da tausayi yake son ƙasar nan Najeriya ya wuce ɗan arewa. Babu shi. Saboda a kullum ɗan arewa shine zai ba wa ɗan kudu dama ya zo ya yi abin da ya ga dama a yankinsa. Amma shi ɗan kudu bai isa.
Na'am, bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare? To mun ma rasa wannan kira ɗin, kiraye kirayen ku suna ta shigowa saboda rashin kyawu na sadarwa.
To shi yasa na gaya maka babu wanda ke da kishin Najeriya ke son Najeriya ya wuce ɗan arewa. Duk wani yanki da zai ce maka wai yana son Najeriya, ƙarya ce, shashi faɗi ne.
Tunda bai zai iya karɓan wani ɗan wani yanki ba.
Ba zai iya karɓan wani ɗan yanki ya ɗauke shi ɗansa ba, nashi ba, babu shi. Yanzu ka duba yankin Inyamuran nan, baka isa ka je ka sai fili taku ɗaya ka ci ka gina ba, ko kuma taku ɗaya ka ci ka gina masallaci ba. Amma ka shigo arewacin Najeriya ka ga coci-coci, gidaje na ƙayatarwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Maryam Yahaya ne daga Jigawa.
To barka da shigowa Maryam Yahaya, ina gudumawar ki a cikin abin da muke tattaunawa?
Eh, ina ji. Da farko ina babban bako barka da shigowa.
To yana amsawa.
Na ji daɗi akan abin da kuke tattaunawa. Mun ji daɗin fashin wanda babban bako ya yi.
To muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. To Allah bar zumunci a Malama Maryam Yahaya daga jihar Jigawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To a Honorable, muna tare da kai.
Yawwa, so shi yasa ka ga kullun in ka ji ana tumbin giwa, to ita ce arewa. Kowa yayi ma take ta iba nata ne. So amma su kuma sun yi limiting kansu yisu yisu kawai. So shi yasa Har yanzu nake maka, a Najeriya muna sunan Najeriya ne, amma a dabe take.
Na'am, shine magana da kake ɗazu.
Yawwa.
Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna babban bako barka da zuwa.
To, yana amsa. Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Jigawa ne, Bilkisu Ibrahim.
To, Malama Bilkisu, ina gudumawarki?
Gudunmawa ta shine ba mu da shugabanni na gari kwata-kwata, har yanzu Allah bai ba mu ba.
Subhanallah.
Allah zai ba mu insha Allah.
Sai mu yi ta addu'a Allah ya ba mu. To, muna godiya Malama Bilkisu, gashi ta bugo domin ba da tata gudumawar wanda ta yi ta ambaci kalma ɗaya na batun maganan.
To, shugabanni, a wato shugaba mu muke zaɓa kanmu shugabanni.
Na'am.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa a duk lokacin da kuka ga kun tsinci kanku cikin kunci, cikin yanayi na rashin shugaba, to ku binciki kanku, ku binciki kanku, ku ne ba ku gyara zukatanku ba, ba ku kuma yi abin da Allah ya ce a yi ba. Mu yi ƙoƙari mu kimanta, mu kimanta, Allah zai ba mu mafita. Kuma mu yi abin da ya cancanta mu yin, za mu samu shugabanni na gari insha Allah. Komai lokaci ne. Akwai ƙasar da ta fi mu cikin wannan yanayi, amma da Allah ya kawo mata canjin lokacin, ta sauyu, ta dawo ƙasa mai kyau. So insha Allahu muna nan ana tafe, za a zo za a samu shugabannin wanda za su zo su gyara ƙasan. Mu so junanmu dai, mu riƙe wa junanmu amana. Shine babban abu.
To a honorable, ta wani hanya kuma za a bi a cusa wa 'yan ƙasa kishin ƙasa ɗin a cikin ransu?
To, farko wajen cusawa ɗan ƙasa kishin ƙasa, za ka koya mai tun daga makaranta. Ɗan da ka haifa, tun daga makaranta za a fara. Wanda kuma ya girma, sai an yi ƙoƙarin gyara dokokin ƙasar daga kan alƙalai, jami'an tsaro, su shagabanni. Sai talaka ya je kotu da mai kuɗi ko kuma da mai mulki, ya tabbatar da ya samu 'yancinsa, an ba shi 'yancinsa, shine za ka ga kishin ƙasa ya fara shigan mutum. Amma in ana tafiya a haka, kai in ba wane ba, baka isa ka je wajen kaza ba, ko kuma shikenan kana ji kana gani sai a danne ka. To wannan abun shi ke ƙara sa wa mutane rashin son kishin ƙasan, saboda an abin nan ɗinka, an ci zalinka, babu inda za ka je ka kai ƙara, saboda kai ba kowa ba ne ba. To an danne ka, to ya za ka yi gobe? Duk abin da ma ka ga yana faruwa, ba za ka sa abin nan ba. In ma ka ga ana cin zalin naka ko kuma ana cin zalin wani ɗan uwanka, sai dai ka ce kai haƙuri ka ƙyale su, babu abin da za ka iya yi.
Na'am, daga nan kishin ƙasa ke daga cikin zukatan 'yan
So kishin ƙasa yana faruwa ne daga kan shugabanni da masu madafun iko.
madafun
In daga rashin adalci ya fara wa talaka, to daga nan shi ma ya fara barranta daga da son ƙasan a zuciyarsa. So in ka fara barranta daga son abun a zuciyanka, kuma ko aiki ne yau kake yi, mai gidanka kullum yana takura maka, kai kaza, kai kaza, abun da ba aikinka ba ne ba tilasta ka sai kai, ko kuma abu a yi ta takura ka abu akan abun da ba kai ba ne ba ma kai, ya za ka yi? Za ka ji ma baka ƙaunan zuwa wajen, daga ƙarshe ma haka aje aikin ma ka tafiyar ka.
Kwarai da gaske.
To abin da ke kawo rashin son kishin ƙasa kenan.
Na'am.
To ita gwamnati akwai yadda za ta yi domin bayan ka ce misali jadawali na karatu ne za a je a cusa waɗannan darussa na wato koyar da 'yan ƙasa, ma'ana kishin ƙasa. Yanda yanzu idan ka ɗauki misali ƙasar Indiya, duk inda suke a duniya za ka gansu abin da suka zo da kayansu na ƙasarsu da shi suke yin amfani, ba sa yarda su yi amfani da na kowane ƙasa, kawai iya nasu.
Ka daina zuwa Indiya.
Na'am.
Kamaru da na je.
Nan nan kurkusa.
Eh. Wato kaga flag ɗinsu?
Tutar su.
In tutansu za a cire ta, za ta sauko. To ko me aka ke yi sai ka daina ka tsaya.
In za a saukar da tuta lokacin tashi aiki kenan.
Tashi aiki cak sai ka tsaya. Ko me kake, ko kai ba ma'aikaci ba ne ba, sai ka sai an gama naɗe ta, an je an ajiye ta a wajen ajiye ta tukunna.
Ko kai ma'aikaci ne ko kai ba ma'aikaci. To fa, babbar magana. Girmama ƙasa.
An girmama ƙasa.
Na'am.
In suna national anthem su,
Taken ƙasansu.
Taken ƙasansu, gaba ɗaya komai dakatawa ke. Kaga suna nuna maka yadda suke son ƙasa. Yadda ni abun han mamaki ya bani. Sai na tuna a Najeriya ne fa ana cire tuta ma ko wani abin nan, zaka ga kawai kowa na harkar gabansa, kowa ana national anthem, wannan na kallon nan, wannan na kallon nan, wannan na abin da eh mana.
Wani ma yana cigaba da harkokinsa.
So dole a cikin darussa da ake koyarwa tun daga primary school, ya kamata akwai darussan ladabin ƙasa da yadda ake koyarwa, sanya wa yaro kishin ƙasa da yadda zai bi dokokin ƙasa, ya kula da ƙasa har ya girma.
A makarantu.
Ya kamata wannan darasin yana nan ana koyar da shi har ya gama jami'a, yana nan ana koyar da shi. Ya kamata a ce kuma kowane abin nan kake yana nan tare da kai.
Na'am. General course ne.
Yawwa. To amma babu shi. Dan tarihin Najeriya ma da ake yi, history da ake cewa na an cire shi yanzu, an watsar da shi. Wanda bai dace ba.
'Yan ƙasa ba su san me ƙasar ta yi a gaba ba ko a baya.
Baka an haifi yaro yanzu bai san ma me Najeriya ba, bai san ma ya amalgamating din Najeriya ta kasance ba, bai san yaushe ma aka samu independent din ba, bai san ya aka yi ma aka yi haɗakan ba ma, bai sani ba.
Me ya faru na ci gaba, me ya faru ba a sani ba.
Duk bai sani ba. To duk wannan abun an samu matsaloli, kuma gaskiya gwamnati ta yi kuskure da cire wayannan abubuwan.
Ta yi sake.
Ya kamata a zauna, profesoshin nan su zauna su duba su saka shi a ciki.
To amma menene ra'ayinka a gurguje?
Na.
Bari mu kalli ra'ayinka na tsarin da aka fito aka ce yanzu kuskure ne ko kuma haramun ne a dokance, babu batun maganan har haɗa kuɗi a yi karo-karo domin a je a biya 'yan bindiga, ma'ana a biya kuɗin fansa a karɓo wanda aka yi garkuwa da shi.
To in ka haramta, ka je ka wanda aka kama, ka je ka ɗauko su, ka anso musu su, ko kuma ka hana kama su? Ai tun lokacin Buhari aka yi ta wannan makaddama. Har ba zan manta ba, malami har cewa ya duk wanda ya yi lokacin yana ministan tsaro ko shari'a, ya ce in aka kama aka jima an ka kai, za a gurfanar da kai gaban kotu.
Eh, ministan shari'a. Na'am.
Amma ya aka yi? Ai an zo an nuna ce musu ba su isa ba, saboda kai baka ba da tsaron ba, kuma kai baka hana a zo a kama ba, kuma ba za ka hana cewa duk wancan don ya zo ya kama, tunda ba za ka bar naka ya mutu a banza ba.
Ba zai yiwu ba. In dai kana da hali.
Ba za ka bari ba kana ji kana gani ka haifi ɗa ko kuma kana da ƙani ko uba ko wa ko uwa, a kama ɗaya daga cikin su ka ce wai kai ba za ka abin nan ba, in dai kana da hali. Sai dai in baka da hali ne babu yadda za ka yi. Amma kuma ka tabbatar da cewa wannan da aka kama mai ɗan uwa, ko da bai da shi, wannan tabo na baƙin ciki da wannan damuwan da rashin ɗan uwansa dalilin wannan abun ya shiga ya zauna a zuciyarsa har ya mutu da shi kenan.
Subhanallah.
To wannan kaɗai ya isa fitina da tashin hankali wa mutum. Kuma ina so in kira gwamnati da ta fidda wani jadawali na kan issue ɗin harkan kidnapping ɗin nan.
Na'am.
A duba a gani me ya cancanta a yi in an kama kidnappers. Wani lokacin Barin da ake ana faɗa a gidajen rediyo a ce kaza an ba da kaza, an ba da kaza, shi kansa yana contributing, yana ƙara ƙarfafa gwiwansu Yawwa, su shiga.
In ƙarfafa ƙarfafa gwiwan su masu yi ko kuma wasu masu sha'awa.
Saboda in ka ji an ce an kama wannan an ba da miliyan 100 ko an ba da miliyan 50, kuma fa ni abin da ke ban mamaki, wayannan masu aikata wannan, in an kama su an tambaye su nawa ake ba su, 20,000 ne, 15,000.
Akwai dai wasu wanda suke bayan abun.
Su waye wayannan da suke ansan wannan nauyi, suke ɗaukan nauyinsu, suna ansan wannan maƙudan kuɗin?
Da suke ɗaukan nauyinsu. Su sayo musu bindiga, su sayo musu abinci, ƙwayoyi.
Su wane ne? Ku kuma ku ɗauki rayuwanku ku saka a cikin wannan rayuwa da ba ku 20,000 wanda ba zai iya saya muku mudun buhun shinkafa ba ma. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san abin da ya cancanta yi.
To a ƙarshe menene kiranka ga 'yan Najeriya?
To, kirana ga 'yan Najeriya, a yi haƙuri da abin da aka samu ƙasa a ciki.
Kai a
Mu ci gaba da addu'a kuma mu rinƙa fatan alkhairi wa kanmu da kanmu. Mu haɗa kanmu, mu cire ƙabilanci da addinanci gefe. Siyasa ba addini ba ne ba.
Rigar 'yanci ce.
Rigar 'yanci ce. Siyasa, mulkin nan da kuke gani, mulki kawai ana yin shi ne domin wasu suna yin shi domin nishaɗi ne, ba suna yin shi domin al'umma ba ne ba. Mu fuskanci wane ne ya cancanci in lokacin zaɓe, wake da kishin al'umma a gaba. Kada mu duba fati, kada mu duba wai shi ɗan gidan waye, kada mu duba shi waye, mu duba cancantan shi da adalcin da kuke tunanin zai iya muku.
Na'am.
Shine babban abun da ya kamata.
To wannan haka yake, Honorable, muna godiya da amsa wannan gayyata da kai a daidai wannan lokaci.
Yawwa. Na gode sosai.
Za mu karkare shirin namu. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon nawa Honorable Dr. Ambassador Aminu Muhammad Makon da yake matashin dan siyasa ne mai fashin baki akan al'amuran siyasa. Tare da fatan za mu tara da ku gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1. Da haka nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.